Da 25. Ga irin wannan dare mai albarka, muna karanta wannan tafsiri da malai wallafa mai suna Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Mai da hankula zuwa ga ma'anoni na Alkur'ani mai girma. Allah ya mishi rahama, Allah ya gafarta mishi, Allah ya karɓi ayyukan shi. Za mu tashi aya ta 62, Suratul Ma'ida. Wancan Allah ke gaya mana Ahlul Kitabi: wa idza ja'ukum qalu amanna wa qad dakhalu bil kufri wa hum qad kharaju bih wallahu a'lamu bima kanu yaktubun. Wani lokaci za su zo muku da siffar masu imani, duka gwada ku suke yi don su fitine ku, su ce, "To ai mun shigo addinin ku, mun gani, mun yi, kuma mun bari, mun ridda," don su ja hankalin wayansu. So da yawa za ku ga wani an sa shi a ce shi da musulmi ne kuma ya yi ridda. Daga jin ma maganin shi kasan bai karanta musuluncin ba. Wataƙila irin wanda suke shigowa ne su ce sun musulunta, daga baya cewa ya ridda, ya koma gidan jiya. Ba wanda zai musulunta imani ya gane gaskiya kuma ya zama ruɗe shi. Ba wanda zai san cewa Allah shi kaɗai ne abin bautawa kuma babu wani abu wanda ya kama da Ubangiji, sannan daga baya zuwa roƙe shi a ce Allah na da ɗa, Allah na da mata, Allah ba ya bai yiwa. To yau Allah ke cewa: watara ayyuhal mukhatab, kai wanda ake magana da kai, lalle zaka gani kathiran min ahli alkitab yusari'una yaqa'una sari'an fil ithmi. Zaka ga da yawa minhum, daga cikin ahli alkitab, Yahudu, Nasara, yusari'una, suna kutsawa, suna fadawa, sari'an, masu gaggawa, fil ithmi, a laifi da ɓanna, alkazib, da ƙarya. Ciwon AIDS daga na fito? Daga Amerika. Amerika tsakanin suwa? 'Yan luwaɗi. Sai kuma ya watsu cikin duniya. Tsiraici, shaye-shaye da muyagun ɗabi'u. Da wa aka san cikin addinan nan uku, wa aka san su da shi? Yahudu da Nasara da Musulmai, wa aka san su da irin muyagun abubuwa na shaye-shaye, na zina, alfasha, munkar, duk dai suwa aka sani da shi? Yahudu, Nasara. Sai dai fanɗararren wa? Sai dai fanɗararren musulmi. Shi kama Bible ya ce, "By their fruit you shall know them," or you shall know the truth, ko? Eh, thou shall know them. Fruit. Duk wani rikici da ake, kawai ka duba halin mutane, za ka gane mai gaskiya. Ba ku labari, wata musulunta ta yi, ba ta ji, ba ta ji, ba ta san komai ba. Kawai abin da take kallo, mata musulmi, yadda halinsu yake na kama kai, na gaskiya, na tausayi. Ta ce wannan shine addinin gaskiya, kuma shi take so. Kin ga macen da ta riƙe mutuncinta da tsaftar rayuwa, to ba ƙaramar mujahida ba ce. In ka ga musulmin da ya fanɗare, to dama bai san musulunci ba. Shi yasa muke gargaɗin masu kuɗi, kuna tsammani kuna ma talaka, kuna shammata mun talaka, a hali kanku kuke shammata. Mutrafiha, manya, da mutum ya yi ɗan kuɗi sai ya fara tunanin bari ya kai ɗan shi Ingila. Da mutum ya yi kuɗi, bari ya kai ɗan shi Amerika. Yana tsammani gata ne. Wallahi ba gata ba ne.
Ka bar ɗanka ɗin nan yana nan cikin mutane inda akwai mutunci, akwai addini, yana zuwa islamiyya. Islamiyyan nan ba ƙaramin tarbiyyantar da mutane suke akan halaye wanda yake kuɗi daga baya ba zai iya sayan su ba. In ka kai ɗanka Ingila ya fanɗare, duk miliyoyinka ba za su iya dawo da shi ba. Ko za su iya? Kuɗi ba zai iya ba. Ku je ku halaka yaranku. Su dawo su zama musiba ga al'umma. Cikin Turawa Allah ce watara kathiran minhum yusari'una fil ithmi. Ahlul kitab, ka ɗauki yaranka ka kai wurin ahlul kitab. Ina kwanan nan ake ta rikici a cocin Katolika cewa reverend suna bin 'ya'yan yara. Yasa wannan kashedi ne ga al'umma gaba ɗaya. Ba gata kake wa 'yanka ba. Maimakon kuɗin nan miliyoyin da kuke kashe mai 'ya'yanku, ku dawo mana ƙasan nan mu gyara makarantu masu kyau inda akwai tarbiyya. Ko da akwai fannin da ba musulmi za ku iya ɗauko shi. Nan Shek Saba muka yi. Akwai Indiya, akwai Filipino, akwai abin nan, amma kuma me ana addini. Akwai gwamnan Niger, Allah ya ji kanshi, Allah ya yi mashi rahama, ya rasu. Wata muka haɗu a haji, Injiniya Kore, domin a Sardauna Memorial College da asuba, da asuba duk ɗalibai sun tara su, kowa masallaci ya sallah asuba. Sallah asuba sai an tada duka yara. Shi ne yake ce mun bayan mun haɗu, ya ce ka san tun koran da ake na sallan asuba a Sardauna Memorial College, wallahi tun wannan babban sallan asuba ba har yanzu yana gwamna. Me yake ma'anin tarbiyya? Addini nan tarbiyya ne. Shi yasa uwar Malik bin Anas ta ce gashi ta Rabi'a, majalis ɗin shi na malami, amma ka je ka koyi halayen shi kafin ilimin shi, halaye, tarbiyya. Kuma ba abu mai nauyi a cikin sikeli ran tashin kiyama kamar halaye masu kyau, ɗabi'a mai kyau. To gashi nan Allah ya gaya maka ahlul kitab suna gaggawa, suna fadawa cikin al'ism wal kadhib da ƙarya. Yanzu ji abin nan duka da Allah ya saukar na mu'jizozi, na ni'imomi, na alfalma da rahma da addinin musulunci zo da shi da hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ahlul kitab ya zo sai dai ya nemi wani wuri na ƙarya ko wani wuri na shubha. Wurin shubha ake nema ɗan ɗebo don a zo a ƙaryata abun nan, ba su ga alheri ba. Wal udwan, da zalunci, az-zulm, ba yadda za su maka, ba yadda za su maka adalci. Ga su da zalunci da rashin adalci. Wa aklihim as-suht haramul karrisha, ga su da cin rashawa. Duk wannan burgan nan da suke mana, za su yi mana, za su yi mana, suna so ne a tattara kuɗi a je a ba su, wai sunan shi lobby. Wani kana so wani abu a ƙasar su America, me yasa muke kawo America ana maganar Yahudu Nasara? Domin shugabansu suka ce America is a Christian nation. Ko su ce ba? Sannan muna a Najeriya sai a ce muna you are secular. To America ma is not secular.
Ko sai dai mu ce nan Nigeria is a mixed religious nation. Akwai musulmi da wanda kuma mai ba musulmai ba, amma it's religious nation. Da ana jin kunya faɗa ka, to yanzu suna faɗa. Sai mu ji kuma yanzu wanda zai zo ya ce fara gaya mana secularism. Isra'il da masu sun ce Israel is a Jewish nation. Ƙasar sauran ƙasashe fa, ko da ka ce al-mamlakatu al-arabiyya, jamhuriyar Misra al-arabiyya, al-arabiyya. Suwaye suke da al-islamiyya? Daga Pakistan sai Iran sai kuma ina? Mauritania. Su gane suka ce daula islamiyya, duk sauran ƙabila ne. Yusari'una fil ithmi wal udwan wa aklihim as-suht labisa ma kanu ya'malun. Tar da abin da suka aikatawa. Wai mai mutum yake jira? Qur'ani ya gaya maka halin su. Haka suke. Saboda haka na tsaya kan masu kai 'ya'yansu su damƙa. Ban ga wanda ya kai ɗan shi damƙa ma Turawa ba ya dawo lafiya. Nan wani bawan Allah, bawan Allah sosai, yana son 'ya'yan shi, har dai kai mata, yana son 'ya'yan shi sosai. Mata guda biyu ya kai su Ingila. Da suka ƙara karatu sai ce musu ku dawo a samo muku miji. Sai suka ce a'a, wai su za su nemi aiki, ba su tashi aure ba. Hankali ba ya tashi da yana so ya matsa musu, kawai sai suka canja waya, suka canja gidan da suke, suka ɓace a cikin Turai. Shine wayan suka ce a roƙa musu Allah, a roƙa musu Allah. Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Ba wani abun kwaɗayi a can, babu shi ne kakaf. Amma yaro ya girma, ya yi aure, ya yi hankali, ba komai ya je ya koyi engineering, medicine da wannan, ba wani abu. Amma ɗan ƙaramin yaro kwakwalwar shi na girma, ka tashi ka damƙa musu. Wa tara kathiran minhum yusari'una fil ithmi wal udwan wa aklihim as-suht labisa ma kanu ya'malun. Ka je ka miƙa musu ɗanka. Kuma ya fanɗare shi kenan, duk ba da za ka jawo da shi, sai da wani ikon Allah, sai addu'a. Haka mata da ke barin 'ya'yansu da nani, wai mai wai ta fita neman kuɗi ko? To ai nani nan ta ɓata miki yaron nan, kuɗin da za ki tara ko miliyoyin nawa ne ba za su iya dawo da hankalin yaron nan ba. Amma da kin tsaya da yaron nan, ba ki san wala Allah wannan yaron kuma shi zai shiryar da al'umma duka ba. Kun gani bautar da mata suke yi kamar yaro. Ai da an ce kai uba da uwaye da kun samu yaro, wallahi Allah zai muku hisabi da yaron nan. Hisabin ku akan yaron ne. Ashe kenan duk hankalin ku sai ya dawo kan yaro. In hankalin uwaye na dawowa kan yara, na ɗaya ma maganan wai uwa da uba suna faɗa har wai a ce a rabu yara, ka ji wayansu ma yara takwas wai za su rabu takwas. Akwai hankali? Ai da ka haifi yaro shikenan kai rayuwarka ta tsaya cik. Ka tsaya ka tarbiyyantar da yaron nan, ka samo mishi ilimi mai kyau, ka yi duk abin da za ka yi. Sannan in uwar shi duk ka yi ko menene, ka yi hankuri, ka yi hankuri. Kuma wani ba zai cin ba zai hankuri ba. Ga shugabanni na gallaza ma mutane, gallaza ko me suka yi tsit, don sun sa akwai sojan ɗan sanda, ko ba haka ba? To kai ka sa akwai Allah, ka ji tsoro Allah, ka ji tsoron yaran nan, ka yi hankuri da uwaye, tarbiyyan yara. Amma mu je mu miƙa ma Yahudu da Nasara yaran su lalace, su birkice. Allah na gaya muna. Me yasa Allah ke gaya mana wannan? Dan ku ɗauki sauranku.
Shi na amfanin Kur'ani, ba wai a karanta aya a wuce ba fa. Ta zama maka ibra, ta zama ka ɗauki wani darasi wanda zai canja rayuwarka, shi ne amfanin Kur'ani. Amma don a yi wuri a karanta shi kenan, bai da wani amfani a al'umma. Saboda haka Allah gaya muna ga zunubi, ga zalunci, udwan, ga cin rashawa. Ashe ka amince musu da dukiyarka, ka gama yawo. In ka amince musu da rayuwarka, ka gama yawo. Ga yaudara. Ji ƙasan Qatar ta ɗauko Amerika, ta rungume ta, ta taimaka mata, ta ba ta fili hekta hekta hekta, ingo kirki sojojinki don a kare mana sama, don a yi kaza, aka yi kaza. Mutanen Hamas sun je akan kuma Amerikan ta ce kira su a zo a yi sulhu. Aka zo sulhu. Kasa musulmi da an ce sulhu, in dai musulmi ne an ce sulhu, to hankalin shi na yana son sulhu. Wa in janahu lis-silmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. Ya za American da ke da wurin saukan jirgin da ya fi girma a duniya a cikin garin Qatar, duk rada ko ina, jirgin Isra'il da wai zai taso daga Isra'il ya shigo cikin Qatar, ya jefa bama-bamai ya tafi. Sai lokacin Amerika ta ce ita bata sani ba. Kai kaya da bata sani ba? Eh, kai ƙasar Larabawa waye ne? Ai bata sani ba, ai Amerika bata sani ba. Sai yanzu daga baya shi kanshi shugaban Amerika ce da shi aka yi plan, aka yi komai. Ya faɗa kuma ya fito ya ce da shi aka yi. To ana amince musu? To ga wani abu da Allah ya ce, laula.
لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون.
To Allah ya ce muna laula halla yanhahum ar-rabbaniyun wal ahbar an qawlihim al-ithma wa aklihim as-suht labisa ma kanu yasna'un. Wai inda gaske ne Yahudanci da Nasara gaskiya ne, kuma gashi Allah ya ce za ka samu da yawa daga cikinsu suna yin barna, suna ƙarya, suna cin rashawa, suna duk wani batsala a cikin duniya, sai ka same su sune a gaba. Sai ce to kuma me yasa malaman Kiristan su ar-rabbaniyuna wal ahbar, rabbaniyuna na Kirista, ahbar na Yahudu, me yasa ba sa hana mutanen an qawlihimul ism, muyagun maganganu da suke yi, alkazib, wa aklihim as da cin rashawa da suke yi? Labisa ma kanu yasna'un, tir da abin da suke aikatawa. Tir, Allah yake cewa tir da abin da suke aikatawa. Malaman me yasa ba sa nasu? Akwai wani a America, shi musulunta yayi, ya ce ya lura babu wani addini da ke tsayawa tsayuwan daka ya ga ya kare addinin shi kamar musulunci. Da maganan auren 'yan maɗigo ya zo ya ce sai ya ga malaman Kirista da sauransu ba sa faɗa da shi, har kai an kai ma sun ce eh ba komai, har ma an kai fasto ya zama shi ɗan maɗigo. Ya ce amma musulunci ba za ka gansu haka ba. Wannan dalilin ya ce kishin da musulmai suke da kishin addininsu, domin suna da yaƙini a cikin shi yasa musulunta. Saboda haka abin da muke tsoro nan, abin da Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tattabi anna sunana man kana qablakum, Duk abin da suka yi kuma ma musulmi a hankali a hankali za ku yi. A hankali a hankali za ku yi. Duk abin da malaman Yahudu da Nasara suka yi, arrabbaniyuna wal ahbaru, su ma za a samu ulama al-muslimina, za a samu a cikin su wanda suke yi. Wani bawan Allah ke gaya mana muna karatu, ya ce shi ya taso a Kano, wani malami yana karatu sai ya ce musu, to ku akwai har da mata suna karatu, maza da mata halka. Shi ke gaya mu, ya ce in kun ga na rungumi yarinya fa akwai wani haƙiƙa bayan shi, kada ku yi tsammani wai ina laifi ne, domin ya kai arifi. Ya ce kuma yana runguma yaron arifi.
Me arifi?
Kai zan tambaya. Wato wanda ya san haƙiƙa, kai zahiri ka sani. Arifi shine wanda ya san haƙiƙanin al'amura. Wannan bai wuce ma Yahudu da Nasara ba. Duk lalatan Yahudu da Nasara, duk lalatan Yahuda wannan, duk lalatarsu, Uzair bin Allah, Uzair da ɗan Allah, iyakan ƙimman shirkin da suke yi, Uzair bin Allah. Nasara iyakan ƙimma ƙimma ƙimman shirkin su su ce Isa, inna Allah, inna menene, inna Allah shine Isa ko? Isa shine Allah ko? Amma da ka je ka yawo duka Yahudu da Nasara ba wanda zai ce shi Allah ne. A musulmi fa, ashe in musulmi tashi ɓaci, bayan cewa za ku kwaikwayi Yahudu, za ku kwaikwayi Nasara, sannan kuma ga namu maguzancin kuma na musulunci zo mu haɗa. Yasa in musulmi kuma ya ɓaci, huwa aswa, ya fi muni, ya fi sharri in musulmi ya ɓaci. Yanzu Amerika tana so ta sa ɗaya daga cikin ƙungiyoyin musulunci, Ikhwan Muslim, suna so su ce za a mai da su ƙungiyar terrorism. Saboda haka duk wanda ko da cikin karatun shi aka ga ra'ayin shi na ɗan karkata zuwa Ikhwan, to ya ba Amerika iko ta kashe shi. Domin an ce terrorist, Amerika ta ce wani terrorist ne, za ta iya kashe shi ko a ina yake. Banda ƙasashen da ake girmamawa irin China, irin Rasha, irin Faransa, amma irin wayannan ƙasashen namu za su iya zuwa su kashe shi. Kai yanzu in Kirista ne a ce wani abu wanda ba sa so, Jehovah Witness ko wani abu, za su yadda a ce wayannan terrorist ne? Eh? To amma mu fa, da manyan musulmi ake yi. Domin Egypt ta ce terrorist ne, Saudi Arabia ta ce terrorist ne. To don America ta ce terrorist wani abu sabo ne? Saboda haka daga malaman mutane zaka gane, daga malaman zaka iya gane gaskiya. In malaman na da gaskiya zaka ga su tsaye, ya amuruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, suna hana alfasha da munkari. Amma zama alfasha da munkar har da su ake yi, sai Allah ya kawo la'ana. Allah shirya da mu. Wa qalat al yahud.
وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين.
To bayan Allah ya gaya mana muyagun halayen ahlul kitab na yusari'una fil ithmi wal udwan wa aklihim as-suht labisa ma kanu ya'malun laula yanhahum ar-rabbaniyuna wal ahbaru an qawlihim al-ithm wa aklihim as-suht labisa ma kanu yasna'un. Yau Allah zai keɓe Yahudu da wata barna. Me suka ce? Wa qalat al-yahud tafsil li fujuri ahli al-kitab. Allah ya ƙara fassala, ya ƙara bayyana fajircin Ahlul kitabi. Fal yahudu qalu, me yahudu suke cewa? Zalika lamma dayyaqa alaihim, dayyaqa alaihim bi takdhibihim an-nabi. Lokacin ko da aka kuntata musu dan ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi, ba da an kanu aksaran nas malam, bayan lokacin sun kasance mafi mutane wanda suka fi kuɗi. Da suka karyata Annabi, sai Allah ya kuntata musu a rayuwarsu don kin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka samu, sun samu dan kunci, sai suka ce yadullahi maglula, ai hannun Allah ne aka yi wa ankwa. Maglul, an daure, daure suke, irin maqbudatun, wato an damƙe su, an idrarin rizq, da yanke sako arziki. Qala Allah ta'ala, sai Allah ya ba su ansa, gullat aydihim, hannayensu ne dai aka amsikat, aka kame aydihim an fi'il khairat, daga aikin alheri. Su ne ba su aikin alheri. Shi yasa za ka yi wahala ka ga an ce ga wani asibiti Yahudu sun gina na taimakon jama'a, ba sadaka. Za ka yi wahala ka ji an ce ga wani abu sun yi rijiya ko wani abu nawa. Su Laraba suna da karamci tun jahiliya, suna da karamci. Wannan kuɗin da suke ba Amerika ba, wasu suna nuna wai karamcin Larabawa ne, irin a ɗauko tiriliyon a ba wani, ai Balarabe na da karamci, irin sakarcin wannan. In akwai karamci, a ina za mu gan shi? A Afirka, wurin fukara, nan ne za mu ga karamci. Sukan yi, amma kuɗin da suke da shi, abin da suke yi kamar ɗigon ruwa ne a teku, kuɗin da suke da shi. Amma Yahudu fa babu wani alheri tare da su. Allah yake ce mana me? Gullat aidihim wa lu'inu bima qalu. Kuma Allah ya la'ane su da abin nan da suke faɗa na cewa hannayen Allah ga sunan damƙe, an sa musu ankwa. Bal yadahu mabsutatan, a hannayen shi sakakku ne, buɗaɗɗu, mubalagatan fil wasfi. Allah ya yi mubalaga nan da ya ce mabsutatan ne bil jawdi, wato ma'anan shi su yana kyauta. Wa sunniyal yad, aka ce yadahu guda biyu, li ifadati kathra, domin ya nuna cewa lalle abin da Allah ke bayar mai yawa ne. Iz gayat ma yabluhu as-sakhi, domin ko gaya iyakan abin da mai kyauta zai yi shine min malihi an yu'tiya bi yadayhi, wanda ka gana ɗauko dukiyar shi haka yana bayarwa da hannu biyu, iyakan kyauta kenan, hannu biyu. To haka Allah yake ciyarwa. Ka duba duk halittun da ke ba cikin duniyar nan ba, sama da ƙasai, ƙasa, duk Allah ke ciyar da su. Kuma ya ba mai saba mishi, ya ba mai a duka. Yunfiqu kaifa yasha, Allah na ciyarwa yanda yake so shi Allah, min tawsi'in wa tadyiqin la i'tirada alayhi.
Allah ya azurta wanda yake so, ya kuntata ma wanda yake so. Ba mai iya tunkarin Ubangiji ya itiradi ya ce Allah me yasa ka bawa ne, me yasa baka bawa ne. Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika. To annabi kuma ka sani lalle zai ƙara wa da yawa daga cikin Yahudu ma unzila ilayka min rabbika, da abin da aka saukar maka daga Ubangiji ka min alquran, tughyanan wa kufra. Tughyan shine girman kai da bijirewa gaskiya, wa kufran da kafirci, kufrihim bihi, za su kafirta da shi. Duk lokacin da ake karanta musu Qur'ani suna ƙara girman kai, suna ƙara ɗagawa, kuma suna ƙara kafirci. Saboda haka Allah ya ce wa alqaina bainahum al'adawata wal baghdha ila yawm al-qiyamah. Saboda haka sai na jefa tsakanin su al'adawa, kiyayya, wal baghdha da ƙin juna, ƙiyayya da hushi da bacin zuciya tsakanin su ila yawm al-qiyamah, hatta shi qiyama. Kuna ganin su tahsibuhum jami'an wa qulubuhum shi yasa wannan al'umman dole mu ji tsoron Allah, domin duk sifofin da Allah ya aibanta ya la'anci Yahudu, duka sifofin ta zo ta auku akan musulmi yanzu. Ma'anan shi kenan, inna Allah ce lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Dukkan abin da aka ci ma Yahudu da Nasara, musulmi ya kama su yanzu. Ashe akwai la'ana. In Allah zai la'ani wannan al'umma ala lisani man? Asasan Rasulullah. Dan Allah ya ce tahsibuhum jami'an wa qulubuhum ne? To mu ya qulubuhum muke? Zukatanmu daban-daban, yaƙin juna. Ku duba Sudan. Sudan suna zaune da wayanda ba musulmai ba a kudu, musulmai a arewa. Sai 'yan kudun suka ce za su rabe, aka yi ta yaƙin basasa kamar irin da Ojukun nan. Na ɗaya dai mutanen Juma har larabci suke da galgaliyar larabci. Mutanen da suka ɗauki mayaran ba su iya musuluntar da su ba don su'il mu'amala da wani abu da balarabe ka ya, in akwai abun da ya tsana da za a ce mishi ka zama baki a duniya, a ranar tashin kiyama ka shiga aljanna, ko ka zama fari a duniya ka ji daɗin duniya, da ya zaɓi ya zama fari da ya zama baki. Baya son bakin mutum. Abd na'ara qabiliyya. Ga ku da mutane har suna ɗan larabci da suna kuna magana, suna maimakon ku shiga cikin su ku taimaka musu da ihsan da abuwa, kabilanci kabilanci. Shikenan suka bi turawa, turawa suka ce a raba ƙasa, aka raba ƙasa, aka ƙwace ƙasar su, ita ce mai mai. To abinda zai tabbatar maka cewa ba su zauna da wayancin mutanen da gaskiya ba, shin da aka rabun su na arewan sun zauna lafiya? Kun fahimta? Sai suka fara faɗa tsakaninsu su ma kashe juna, janjawid, kamar irin bandits da sauransu. Su ba zauna lafiya ba. Ashe wayancan ma su sun ci sauƙi, sun rabu da su. Ba mai son ya zauna da mu. Mu kanmu mun zauna lafiya? Me yasa muke haka? Saboda kayoyin nan ba kawai za mu rinka karanta su ba ne muna tsammani wai Yahudu kadai, har da kanmu. Wa alqaina bainahum al'adawata wal baghdha ila yawm al-qiyamah. Sai dai mu laysa ila yawm al-qiyamah, duk lokacin da muka tuba Allah zai yafe muna. Kuma mu muna da littafin da za mu karanta mu gane mu dawo. Saboda haka duk abin da muke faɗa, ku musulmi ku ji wannan ayoyin ku dawo ku tuba mu Allah, Allah zai karɓa. Fa kullu firqatin minhum tukhalifu al-ukhra, kowane ɓangare yana saba ma wani. Kullama waqadu naran lil harb, kullum lokacin da suka kasta wutan yaƙi, ay harbin nabi, wato yaƙi annabi alaihi salatu wassalam, atfa'aha Allah, sai Allah ya hure wannan wuta. Ay kullama aradu Lokacin suka niyyar shi, raddahum, sai Allah ya mayar musu. Wa huwa tasrihun bima ushira ilayhi min adami wusuli dararihim lil muslimin. Wannan bashara, wannan abu yana nuna cewa cutarsu ba za ta samu musulmi ba. Za su kulla wuta. Yanzu jin da aka ja ka kulla wata wuta a America ko a shigo mana da yaƙi a laɓe da cewa musulmai na kisan gilla na Kirista. An kulla, an kulla. So ƙasan nan insha Allah za su ci nasara ba. Don me? Don kun ga yadda muke tarbiyyar yaranmu yanzu da Asabar ta yi da Lahadi, Allah kaɗai san iyakan makarantu Islamiyya za ka ga yara na sauka. Ka je masallatan mu, ka shiga gari kawai ka jara kiran sallah, ka duba masallaci ma ya kake ganin shi cike ko cike da tsofaffi ko yara matasa. To wani wurin ka je sai tsofaffi masallaci. Akwai wata rana wani ina ya bugo mu waya, ya je Dubai, ya ce min wallahi daga masallaci na Juma'a, ya ce ga ni nan a masallaci babba, iyakan kyan masallaci, amma sahu ɗaya ne sallar Juma'a, sahu ɗaya. Eh, irin wayannan za su ji tsoron Amerika, irin wayannan za su tsoron, amma mu fa har su mamaki suke, wai kuma kwa tsoro me kuka mallaka? Mun dogara kan wa? Mun dogara kan Allah. Ba za su cuce mu da komai ba. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'an. Ba irin kasan nan ba don riƙe addini da ake yi. Shi yasa muke cewa ku dawo sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin saba Annabi fa falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw azabun alim. Wallahi saba ma manzo Allah fa fitina za ta iya zuwa. A dawo sunna, a riƙe sunna. Sannan wannan sunnan ba wai wadda ni na bayyana ba, ba wadda ka bayyana ba, wadda magabata suka bayyana. Kun gane abu? Saboda ka ba wai ni kake bi ba, magabata kake bi. Mu zo mu karanta ga littattafan nan duk an bayyana, an ɗauki wadda ake ɗauka, an bar wadda ba a yi. Sai kuma mu duba a cikin abin da ake yi, wane ne Allah za mu iya, muna da hujja wurin Allah, wane ne ba za mu iya ba, muna da hujja wurin Allah, ba za mu iya ba. Domin la yukallifu Allah nafsan illa wusaha, shine addini, addinin qayyim. Saboda haka insha Allah Allah ba zai tozartar da mu ba. In kuma kun lura an zo da guguwa, guguwa ina guguwa ta yi? Ta watsi. Suna wasa da bayan Allah. Afghanistan masu jihadinsu da slippers ba suka yi hankuri shekara 20, Amerika ta kashe wanda za ta kashe, ta kaza, aka yi hankuri. Yasa nake cewa don Allah al'umma ku yi hankuri. Al'umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam al'umma ɗaya ce, bata san ƙabilanci ba. Mu haɗa kanmu akan addini, addini ya haɗa mu. Mu wance da ƙabilanci, mu haɗu, Allah zai ba mu izza. Kun ga Turawa da suka yi mulkin nan suka rusa daula Usmaniya, da suka zo ba da mulki sai suka ga cewa ba wanda zai iya riƙe ƙasar nan da adalci da gaskiya sai musulmi. Suka ɗauko mulki suka damƙa wa su Tafawa Balewa su Sardauna. Don lokacin ne za a zauna lafiya. Ƙasar nan sai mu, adalcinmu da gaskiyarmu. Saboda haka mu haɗa kanmu, in mu haɗa kanmu kuma komai Allah zai ba mu, duk abin da kake so, buƙatar ka ta duniya kafin ma ta lahira Allah zai baka. To me yasa ba za mu haɗa kai ba? Atfa'aha Allah. Duk lokacin da suka kunna wutan yaƙi, saboda ka ba a son yaƙi, har ba a son shi. Ai yaƙi, wayansu ai yaƙi, ai yaƙi.
Sannan kuma in an ce ga fili ga mai doki, mai cewa a yaƙin na fa shi ne na farko da zai gudu. Shi ɗin nan mai kumfan baki. To, wa yas'auna fil ardi fasadan. Eh? Kullama aradu raddahum. Duk lokacin da suka yi niyan wato su yaƙi manzo Allah ko su yaƙi musulmi, sai Allah ya mayar da su. Wa huwa tasrih, wannan Allah ya bayyana cewa shi ke kashe wutar da suke yi. Saboda haka wannan niyyar da suka zo muna su laɓe laɓe, sai Allah hure wannan wuta. Bayan wani ba ne, hurewa Allah ce. To amma da Allah ya hure, mu zo mu yi abin da ya kamata. Don Allah a baccin dukiya suhut, a bar corruption, asibiti ya dawo, makarantu su dawo, 'yan sanda da soja duka. Abin da sa ba 'yan sanda da soja ba su iya wani aiki, kun san wani abin da ya sa? Na ƙasan ne albashin bai kai musu. Albashin bai sa. Malaman makaranta fa, yau in an je aure, ka je kana neman yarinya, aka ce to wani aiki shi wannan mijin yake yi, sai aka ce teacher ne. Me kenan? Eh? Ya kamata teacher, in mun san darajar ilimi, ya zama kowa yana so ya zama. Za ka ga mutum ya PhD, ina kake so za ka karanta a primary, domin yana da ilimin psychology na yara da ilmantar da su. Mai PhD yana karantar a primary kuma yana samun albashi shi mai tsoka irin na PhD kamar na university. Mu girmama malamai, ba wai ana nufin malaman addini ba kawai, har da malamai na secondary, na primary school, na university, ya zama kowa ya fito yana kwaɗi a ce shi malami ne. In an yi haka za ku ga al'ummar nan ta canza kakaf, ilimi ya bunƙasa.
Na talakawa daban nasu.
Eh?
Na talakawa daban nasu.
Ta yi su ɗin da suke ɗaukan su kai 'ya'yansu can ɗin, gyara su 'ya'yan suke yi lalacewa. Kuka taɓa gani wani ya dawo da wani mutum abin kirki? Universities ɗin nan da muke producing, in yi likita ya maka a nan ABU ko wannan, in ya ji turancin aiki yake samu, domin sun san ya karantu. Wa yas'auna fil ardi fasadan, kuma suna yawo ko tafiya ko sa'ayi cikin duniya fasadan, ay mufsidina bil ma'asi, masu fasad, alfasha da munkar, alfasha da munkar. Yin da kan sa amma alfasha sai ka same su a wurin su. Wallahu la yuhibbul mufsidin, kuma Allah bai son masu fasadi, bi ma'ana annahum yu'aqibuhum, ma'ana in Allah ce musu abu, wato Allah zai musu hukuma domin fasadin da suke yi. Duka fasadi, ko armed robbery nan da kuka gani, waye a cikin ku 1970 yana nan? Eh? Yanzu duka bakwa nan? A'a, banda manyan. Ai lok da Najeriya daga nan har Sokoto sai ka tafi cikin dare. Har Sokoto. Sai da aka kare yaƙin basasa na 'yan Biyafuran nan, kasan sun riƙe makamai ko? Shi ne suka fara ɗan shigowa arewa suna armed robbery. Yau in ka sa notorious armed robbers, za ka ji wancan wani anini, za ka ji wancan a kaza, ba musulmi ba ma armed robbery ba sam. Daga kudu ya shigo muna. Wannan tunan da shigo mana kudu, yanzu kuma su da suke zagin mu ne lalatattu. Yaushe muka lalace haka har ya zama maimakon mu zama haske ga mutane, sai zama mu ne lalatattu, muna ɓata mutane, ana sace-sace, ana abubuwa. To mun ci a shiga daji a koya, wato Duk mutumin da baka mai tarbiyya ta gaske ba, ko ka mai tarbiyya in ba ta gaske ba ne, sai ya lalace. In ka mai ta addini ya san Allah, zai kaga ya natsu. In ka bar shi ba tarbiyya, zai zama dabba. In kuma ka ɗauke shi ka ba wayanda suke kutsawa cikin ɓarna, zai fito da irin ɓarnarsu ko? Ashe tarbiyya tana da muhimmanci ko? To duk wanda ke so yi maganin matsalan rikicin tsaro a ƙasar nan, to dole sai mun kutsa mun koya mutane addini. Wanda bai da addini a koya mishi, a koya mishi hurmancin jinin mutum, a koya mishi dukiyar mutum haramun, a koya mishi kaza, a koya mishi kaza. Ba san koya ba? To hanyan a shiga a koya, suwa suka kulle ta? 'Ya'yanmu musulmai, 'yan uwanmu su suka kulle hanyar, suka hana. An gaya muku miraran wata kararan, wannan jahilci ne. Ku bari a kai malamai su koyar da addini. A'a, a kashe kawai. Ku gwada, ba ku san ikon Allah ba ne. Wato man cire Ubangiji a cikin lissafinmu. In ka ga mutum ya jawo aya ko wani abu na maslaha shi ce, amma bai tunanin cewa ko kullu shay biyadillah, komai abu yana hannun Allah. In muka yi istighfari, muka tuba, muka bar laifinmu, muka yi abin da ya kamata na kai da'awa ta Allah a cikin wayannan mutane, yanzu nan zaka ga kamar yadda gishiri ke bacewa in an zuba ruwa, haka zaka ga wannan matsalolin sun bace gaba ɗaya. Amma a'a, ba za a fitar da kuɗi a kai malamai su shiga a yi wa'azi ba sam. Ne a nuna ƙarfi. Allah shi da mu. Allah ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon gujinta.
Allah saka da alkhairi.
Amin.
Malam, wannan ta ce, "Assalamu alaikum. Allah ya gafarta malam, shekara 2 baya an bani fatawa lokacin ina da ciki cewa ciyarwa kaɗai zan yi, ba zan rama azumin Ramadan ba. Haka idan ina shayarwa shi ma ciyarwa zan yi, ba zan rama azumin Ramadan ba da ake bi na ba. Ta ce hankali na gaskiya bai kwanta ba malam. Don Allah, me gaskiya wannan magana? Na gode."
Magana ba gaskiya ba ce. Duk wanda ya sha azumi, Allah ya ce wa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Duk wanda ya bar azumi domin lalurar tafiya ko rashin lafiya, saboda haka malamai duk sun ce ciki da shayarwa yana ƙarƙashin rashin lafiya, domin dan lafiya ke ko lafiyar yaro ne shi sa. Saboda haka lokacin da aka warke sai a yi na wasu kwanaki daban. Saboda haka yanzu zaki rama wayannan azumin. In azumin nan ya kai wata shekara sai kin ƙara da mudu ɗaya, in shekara 2 mudu 2, in shekara 3 mudu 3. Wato in kowane shekara da kika yi baki rama ba sai kin ƙara. Amma na wadda shekarar da kika bari, wannan ba mudu a kan shi insha Allah. Amin. Wa alaikum.
Wannan aya tana nuna kenan in al'umma ta lalace, malamai suna da haƙƙi a kansu na dawo da al'umma akan hanya, kamar yadda Allah ya ce walau la an yanhahu
Laula yanhahum ar-rabbani wal ahbar. Eh, dama haƙƙin malamai ne. Me malami shine mai wa'azi ya dawo da mutane kan tafarki, kan hanya, shine malami. Ba malami ne wanda mutane su ta tabarruki ba yana karɓar kuɗin su, wannan ba malami ba ne. Malami shine wanda zai dawo daga faɗararrun mutane su dawo kan me? Kan hanya. Ya amur bil ma'ruf yanha 'anil munkar. Daga malamai zaka iya gane malaman da ke hana alfasha da munkar, su ne malamai. Amma wanda yake ana yi ba sa hana, wannan ba malamai ba ne, sun zama ahbar ko sun zama rabbaniyin kamar irin na nasara. Allah shirya da mu.
Allah.
الله.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
Cikin wayan nan.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح.